Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu na Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Lima. Yau ma kamar kullum, kamar yadda al'adar wannan shiri take na tattaunawa akan batutuwa daban-daban masu mahimmanci da suka shafi rayuwar al'umma ta yau da kullum. A wannan rana, kamar yadda alkawari ya riga ya gabata a jiya, za mu tattauna ne akan wato ainihin matsalar ƙarancin wutar lantarki a faɗin tarayyar Najeriya, tare da bakin namu na musamman. A karo na farko muna yi wa malam, ko kuma mu ce Injiniya Zakariya Ballama daga jihar Yobe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Gode.
Masha Allah. Sai kuma wato ainihin Injiniya Abubakar Ismail daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya. Shi ma dai Injiniya Abubakar, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai
Godiya nake yi a karan.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, daga ko ina kuke a faɗin duniya za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma bayar da irin taku gudunmawar, musamman akan wannan batu da muke tattaunawa na yau, wato ainihin matsalolin ƙarancin wutar lantarki a tarayyar Najeriya. Kai tsaye wato ainihin za ku shigo ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatin talabijin ɗinku. Haka zalika, bugu da ƙari, za ku iya wata ainihin bibiyan mu ko kallon shirye-shiryen mu ko ma turo da saƙonninku ta kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, kai har ma da wato ainihin WhatsApp, ta wato ainihin adireshin mu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. Dan uwa Injiniya Zakariya Ballama, na dawo gare ka. Ka ji batun da za mu tattauna a wannan rana mai albarka. Shirin namu zai tattauna ne akan wato ainihin matsalar ƙarancin wutar lantarki a ƙasar ka ta Najeriya. A karan farko, kasancewarka na injiniya masani na wannan harka ta wuta, za mu so mu ji wato mecece wutar lantarki, kana kuma mu ji yaya ake samar da ita.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar dai yadda ka faɗa kuma kowa ya ji, sunana Injiniya Zakariya Ballama daga Najeriya, Nguru, Yobe State. So yanzu dai kamar dai yadda ka ce za a fara magana akan wutan NEPA a ƙasa, ita ƙasar mu can Najeriya. Kamar dai yadda kowa ya sani, muka sani, kai ma ka sani, ita gaskiya Najeriya babbar ƙasa ce wacce a duniya ma ba ko ina bane ba a ji ta ba, kuma 'yan cikinta suna alfahari da ƙasarsu. So alhamdulillah, muna godiya da ni'imar da Allah ya mana. So yanzu dai wutan NEPA gaskiya matuƙa a rayuwar duniya tun farkon zamani har zuwa yanzu tana da amfani matuƙa a rayuwar ɗan adam, wanda yanzu dai da zamani ma ya riga ya juya, wutan NEPA tana daga cikin ɗaya daga cikin biyar na abubuwan rayuwar ɗan adam wanda zai inganta rayuwarsa, wanda idan ya rasa ta abubuwa da yawa za su iya dakushewa ko su yi ƙasa ko kuma a samu rauni a nasara da ake buƙata a abun.
Haka. To ina ganin kai tsaye, injiniya, kafin mu gangara da jin irin tagomashi ko kuma romo da al'umma ka iya kurɓa ta sanadiyar samuwa ko kuma wadatuwar wutar lantarki, za mu so mu ji wato ainihin wata 'yar shimfiɗa akan in an ce wutar lantarki, me ma ake nufi da ita?
Ta wutar lantarki abu ne wanda zamani ya zo da shi, zan iya cewa, saboda an fi fahimtansa a wannan zamani. Wanda amfaninsa shine, inda dai muka fi sanin amfaninsa na farko shine muga haske.
Kamar yadda muke cikin haske yanzu kenan.
Dama Hasken yau shine yake nufin wuta. Kamar an ce an ga wuta, to dole haske ya zo wajen kenan. To ana bambanta na lantarki saboda shi wutar dama wayarin ne, ta biyo ta waya ta shigo saboda a ga wannan haske. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, so wani abu ne wanda duk lokacin da aka ce an shiga fanni na engineering, shi wannan wutan NEPA an san wani abu ne wanda ake ɗaukansa like wani caji ne hakan nan, wani caji ne wanda ake producing ɗin shi ta fanni daban-daban. Wanda shi gaskiya Ana samun shi ta fanni daban-daban, amma fannin da ya fi shahara ko kuma ya fi sauƙi dai zan ce wanda muka fi amfani da shi shine muna using, kamar yanzu akwai electricity wanda yake fitowa ta ɓangaren ruwa, wanda za a yi using injina a sa a cikin ruwa, wanda wannan ƙarfin ruwan da yake wucewa shi yake ba wannan injinan ƙarfi da za su yi producing wutan NEPA, wanda shi kuma injin a cikin shi dole akwai, muna dai misali, bari mu yi misali da ƙaramin abu, kar mu tafi babba wanda kan mutum mai ba zai gane ba.
Na'am.
Kamar shi Yawwa, kamar dai shi yanzu wutar NEPA dama ɗan ƙaramin abin za ka yi misalin sa shine duk lokacin da ka samu wani coil ana
Kasancewar mu ba injiniyoyi ba ne. Wato wani manannaɗi na waya ko kuwa wata curarriyar waya.
manannaɗin waya da yawwa, duk inda ka samu wani manannaɗin waya, yawwa, idan dai aka ce wani ƙarfi yana shiga jikinsa, yana wucewa ta tsakaninsa, yana shiga yana dawowa, wannan zai iya kawo zafi wajen. So wannan zafin da yake kawowa wannan wajen da wannan ƙarfen da yake bi ta tsakiya da shi kuma wannan manannaɗin wayar, so wannan zafin da yake shiga ta tsakaninsu yana iya producing wutan NEPA. Wannan a mafi sauƙin ilimi kenan wanda ake samun wutan NEPA.
Mafi sauƙin kwatance da zai iya kawo hanyar da ake samu.
Mafi sauƙin kwatance, yauwa. Yauwa.
Wato in na fahimci injiniya, ita dai wutar lantarki wata aba ce da ke samuwa sakamakon wasu wato ainihin fasahohi da injiniyoyi kan yi, kamar yadda yanzu ka zana mana.
Tabbas.
Masha Allah. To kai tsaye za mu so kafin mu koma wajen ɗan uwa mu ji wato ainihin hanyoyi ko da kaɗan ne na wato ainihin samar da ita wutar ta lantarki.
To alhamdulillah, yanzu dai tunda muka ce Najeriya muke magana, so bari mu koma Najeriya. Kamar Najeriya dai mun san muna da ƙarfi ta ɓangaren man fetur, wanda ana iya kiran mu a cikin bakwai a na duniya. To wanda shi kuma lokacin da ake tacen man fetur akwai wasu abubuwa da ake buƙata, wanda abubuwan nan idan aka same su suna iya kawo wutan NEPA.
A can wajen man fetur kenan, ɗanyen man fetur da ake
Suna iya kawo wutan NEPA. Kamar kasan ana iya samo coal, ana iya cire fossil oil ɗin nan. So ko kuma akwai natural gas.
Du a ciki.
Yawwa, to irin wannan abubuwan ana producing wutan NEPA da su. Sai kuma idan muka koma za mu samu wajen dam da ake haƙawa, wanda shi gaskiya shi ya fi sauƙi, shi ne ba shi da tsada sosai, wanda ake iya yin shi a farko, mataki na farko wanda za ka yi wutan NEPA. In kana buƙata za ka fara yin wannan, wanda shi ne gaskiya mai wannan Yawwa, mai kuɗi kaɗan.
Shine na ƙasa ƙasa. To masha Allah.
To kamar Najeriya kaga guda hudun nan duka muna da su gaskiya. Allah ya azurta mu da muna da ruwa wanda za mu iya yin wutan NEPA da shi. Na biyu muna da fossil oil. Na uku muna da coal, kuma muna da natural gas.
Na'am, wato wayannan hanyoyi guda huɗu. Duk wutar lantarki na iya samuwa ta ɓangaren su.
Guda huɗu. Duk wutan lantarki tana iya samuwa ta ɓangaren su.
To masha Allah. Injiniya, bari mu koma wajen shi ma dai ɗaya injiniya domin ji daga gare shi. A injiniya Abubakar Ismail, na dawo gare ka.
To.
Ka ji yadda shi ɗan uwa injiniya Zakariya ya kwararo mana bayani akan mecece ma wutar lantarki da kuma wata ainihin wasu daga cikin hanyoyi da akan iya samar da wutar lantarki.
Lantarki haka. Sosai.
A ɓangaren ka za mu so mu ji, shin akwai wasu ƙari na wasu hanyoyin da ake iya samar da wutar lantarki bayan guda huɗu da shi injiniya Zakariya ya wato ainihin kwararo mana da su?
Ok, to bismillahirrahmanirrahim. Da farko dai sunana Injiniya Abubakar Ismail, wanda aka fi sani na da Pro. Daga jihar Bauchi, ƙaramar hukumar Yalwa.
Masha Allah.
Nigeria. Yau. To, shi dai wutar lantarki a Nigeria, ina ga an fara dasa wutar lantarki a Nigeria tun shekara ta 1896.
Wato tun ma asali kenan.
Tun asalin baya, wato shekara 15 da dasa wutar lantarki a ƙasar Ingila.
Na'am. Ingila ta girmi Najeriya da shekaru
Shekara 15. Ina maka misalin bambancin shekarun tsakanin samun wutar lantarki a Najeriya da kuma ƙasar Ingila.
da kuma ƙasar Ingila. Wadda ita ce ta reni Najeriya karan kanta.
Ita ce ta rena Najeriya kan karan kanta. To daga lokacin nan ana amfani da janareta mai ba da ƙarfin wuta kilowatt 60 a Najeriya. To daga wannan lokacin aka zo shekara ta 1946, sai su wa'annan marenan namu, Ingila kenan, masu mulkin mallaka kenan, sai suka kafa ƙungiya ta samar da lura da wutar lantarki a Legas. Ina ga a lokacin Legas ita ce kaman capital namu na babbar birni na ƙasa.
Babban birni na ƙasa. Haka.
So to a tun wancan lokacin ƙungiyar nan an kafa ta, kaga shekara 1946 har aka gangaro shekara 1950, sai aka kafa ƙungiyar da za ta samar da wutar lantarkin a Najeriya gaba ɗaya. Wato ACN kenan, Electricity Corporation of Nigeria. To a wannan lokacin an kafa ƙungiyar da za ta samar da wutar lantarki a Najeriya gaba ɗaya, har aka gangaro shekara ta 1950, lokacin mun samu wutar lantarki a Najeriya, an fara yaɗa shi ga garuruwa a cikin Najeriya, har muka fara baiwa maƙotarmu
Maƙota kenan? Tun a wancan lokaci.
Wutar Najeriya tun a wancan lokacin.
Shekara ta
1950, a wannan lokacin kenan, har muna iya tsamma maƙotanmu wuta a wannan lokacin. To ana tafiya, to duk da dai yanzu wutar lantarki muna amfani da ita fiye da lokaci amfanin da muke da ita a wancan lokacin a baya.
Mai yiwuwa duba da yawaitar al'umma da sauransu.
Yawa, duk wannan. To kaga ba jima, ka duba duk wannan lokacin, tsawon wannan lokacin, shekara yanzu shekarar Najeriya da samun 'yancin kanta ana maganan gurin 50 da 58.
58.
To kaga tun a wancan lokacin baya mun san wutan lantarki a ƙasarmu Najeriya.
Shekara 10 kafin a bada 'yancin kai.
Yawwa, kafin a bada 'yancinta. So abinda nake so in nuna ma anan, wutan lantarki a Najeriya gaskiya akwai matsaloli da yawa da ɗan dama, wanda gaskiya inda za a yi ƙoƙari a duba wa'annan matsalolin, to wutar lantarki za a kawo ƙarshen shi a Najeriya.
Wato akwai wasu hanyoyi kenan.
Akwai wasu hanyoyi.
To nan gaba za mu ji domin duba akan waɗannan hanyoyin kai tsaye.
Yawwa, to yanzu
Kamar yadda bayaninka ya fara, Injiniya Abubakar, akwai a karan farko Najeriya ta fara samar da wutar lantarki ne ta ɓangaren janareta.
Ta janareta, eh.
To a karo na biyu ya abin ya taho? Tunda shi Injiniya Zakariya ya kawo mana wasu hanyoyi da akan iya samun wutar ta ɓangaren su.
Tabbas, kamar yadda injiniya ya faɗa kusa da ni nan, ya ce mafi sauƙi ta hanyar da za a same ta shine kamar ta hanyar dam, ta hanyar ruwa, ta sa injina cikin ruwa a samu. Akwai hanyoyi da dama da za a samu wutar lantarki, kamar yadda Hausawa suke faɗa, akwai ta wutan gishiri, wanda za a haƙa rami ne da gawayi da misali kamar ƙarfen nan da ya gaya, a haɗa shi da wasu ƙarafuna a cikin ƙasa, wannan ma za a iya samun wutar lantarki. To amma ana magana ne abu wanda zai bazu na mutane, al'umma da yawa. Kana ganewa?
Na'am.
So to wutar lantarki zai samu ta hanyoyi da dama, shine kamar ta ɓangaren ciro mai daga ƙasa, ta ɓangaren shi ruwa, ta ɓangaren wannan wutan gishiri ɗin, ta ɓangaren rana. Akwai hanyoyi da yawa.
Wato har da rana ma akan iya samar To bayan rana akwai wasu hanyoyi da akan iya samar da wutar lantarki?
Har da rana akan iya samun wutar Eh, to tabbas ana iya samun wutar lantarki ta iska ma.
To ina ganin kafin mu ƙara jin yadda wutar lantarki za ta samu ta iska, bari mu je hutu tare da wato ainihin masu kallo, in ya so sai mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya.
To masha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu yake tafiya a wannan rana. Kamar yadda kuka ji, shirin na tattaunawa ne akan matsalolin ƙarancin wutar lantarki a tarayyar Najeriya. Za mu je hutu, kana mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya tare da bakin namu na musamman. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan Akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirinmu na Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan matsalar ƙarancin wutar lantarki a faɗin tarayyar Najeriya, tare da bakin namu na musamman, Injiniya Zakariya Balloma daga wato ainihin jihar Yobe da kuma Injiniya Abubakar Ismail daga jihar Bauchi, duka a tarayyar ta Najeriya. Kafin tafiyar mu dai mun ji mecece wutar lantarki, kai da ma tarihin samuwar wutar lantarki a tarayyar ta Najeriya. Haka kuma mun fara jin irin abubuwan da akan iya samar da wutar lantarki da su. Kana muka tafi hutu, za mu dora kai tsaye ba tare da bata lokaci ba bayan jin lambobin da za ku iya shigowa domin bayar da irin taku gudunmuwar: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwa Injiniya Abubakar, na dawo gare ka. A ɗazu kafin tafiyar mu hutu ka kwararo bayani akan wato ainihin wasu hanyoyi ko kuma ɗori akan hanyoyin da Injiniya Zakariya ya faɗa, wanda su ma akan iya samar da wutar lantarki da su, a inda muka je akwai wato ainihin dam kamar yadda injiniya ya fara faɗa mana, da kuma hasken rana, kai har ma da wato ainihin iska. Za mu so mu ji yaya abin yake.
To, bismillahirrahmanirrahim. To shi bari in fara kaman ta fannin shi ruwa, dam kenan. Wutar lantarki yana samuwa ta fannin ruwa, wato idan muna da na'urorin da za mu yi amfani da su, za mu sa su a cikin wannan ruwa due to yanayin ƙarfin ruwan da yanda yake. Kamar misali da injiniya ya bayar, za ka tuna sanda ya ce ma idan waya aka same ta aka sa ƙarfen nan tana juyawa, wannan zafin da yake juyawa shi nan zai yi generating wuta lantarki daga ciki.
Wato Zai tattara.
Yawwa, to haka kaman shi ruwa, wa'annan manyan injinan da aka sa daga ciki, daga yanayin juyawar ruwan, ƙarfin juyawar ruwan, saboda ba kowane wai ruwa za a sa shi ba. Shi yasa wannan kaman ta gurin ruwa zai yiwu ne ta gurin kaman gwamnatin ƙasa, ba kaman individual mutum ba ne.
Wato Gwamnatin tarayya.
Yawwa, gwamnatin tarayya da za ta yi. Idan aka sa injinan nan a cikin ruwan nan, ƙarfin ruwan yana juya su, zaka ga yana generating ruwa.
Kamar irin yadda yake kenan a Kainji Dam haka a Najeriya.
Yawwa, kaman Kainji Dam, su Shiroro Dam, duk muna da na'urorin generating wutar lantarki daga nan.
Na ruwa.
In ka koma kuma kaman ta ɓangaren rana, ta ɓangaren rana wannan wutar lantarki zai samu ko da ba wai ta gurin gwamnati ba, ko ta gurin ka kai kaɗai kana iya yi idan kana da na'urar da za ka yi amfani da ita. Alal misali kamar sola. Sola kaga wasu za su sa shi a saman kwanon gidansu, wasu za su sa shi a cikin gidansu. Kana ganewa?
Wato dai ana buƙatar ya kalli rana.
Ya kalli rana. Wannan zafin ranan zai generating wuta Daga jikin shi. Idan ya yi consuming ranan, shi kuma sai ya bada haske.
Ya bada hasken lantarki da abin da
To kaga wannan samun generating wutar lantarki ta ranar nan zai rage kaman ƙarfin yawan da za a ma wancan na ruwan da ita gwamnati ta Ta samar.
ta samar.
To kaga idan a ce mutane za su ragu, wannan ya ja ta rana, wancan ya yi wutan gishirin shi a gidan shi, wancan ya yi na iska, to sai kaga an rage ma wancan na gwamnatin ƙarfi.
Na'am. To Injiniya Abubakar, kafin mu ji yadda ya kamata ma jama'a su wato ainihin yi ƙoƙarin ragewa gwamnati wannan nauyi, bari mu ji wato ainihin matsalolin da rashin wutar ko ƙarancin ta yake kawowa cikin al'umma ta bakin ɗan uwa Injiniya Zakariya. Injiniya Zakariya, ka ji yadda ɗan uwa ya kwararo mana. Za mu so mu ji a matsayin ku na masanan wuta ko a matsayin ka na masanin wuta, wani irin wato ainihin tasgaro ko kuma koma baya ko ci baya al'umma ka iya samu ta sanadiyar ƙarancin wutar lantarki?
To, bismillahir rahmanir rahim. Yanzu dai kamar yadda na faɗa a baya, duniya ce ta wayewar kai. Wanda na farko a karatu yanzu ko a aji ba a yinsa sai da wutar lantarki. In kuma za a yi shi ma ba zai kai wancan kwanciyar hankali ba. Saboda duk lokacin da mutum yake cikin aji, an ɗan saki AC nan yana ɗan busa shi, an zo kuma an ɗan rufe mai wunduna baya ganin rana, an zo an saka mai projector yana haska mai yana kallon karatun, ba ma sai ya ɗauko takarda ana rubuta yana rubuta ba.
Kai tsaye.
To kaga wannan cikin sauƙi zai fahimta, ko ma bai fahimta ba dai shi malamin ya samu sauƙi a wannan fannin. Ɗaya kenan. Kuma ko an zo wajen ɗalibai idan suna buƙatar abubuwan karatu, kaga in an tashi zuwa za a yi aje a yi printing. So kaga inda za a je a yi printing ɗin nan, idan babu wutan NEPA ba za a yi printing ɗin ba. Sai dai an je an nemo ko generator ma wutan NEPA ce.
Ga jarabawa yanzu duk kusan ana ƙoƙarin mayar da ita electronic, wato ta ɓangaren kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Ko yawwa, su karatu ma idan za a yi wanda kuma kaga ita kwamfuta musamman wacce ake using ake amfani da ita irin wajen su jaraba da waye waye ɗin nan, dama ba mai batiri ba ce. Desktop ce wacce Yawwa, wanda ana ɗauke wuta ta ɗauke kenan.
Kai tsaye take karɓar wuta.
To wannan ta ɓangaren karatu kenan na ɗaya. Na biyu kuma, duk inda aka ce ƙasa tana da ingantacciyar wutan NEPA, to wannan ƙasa an tabbatar da cewa wasu ƙasashe ko kuma wasu mutane tsirarru daga cikin ƙasar suna iya cewa za su buga wasu kamfanonuwa saboda su ƙara ci gaba a cikin ƙasar, wanda kuma wannan hakan in ba wutan NEPA shi kamfani yana yin ƙasa, yana samun matsaloli saboda abin da zai na mai kawo mai wutan NEPA ɗin maybe ba zai iya saman mai kamar yadda wutan NEPA za ta samar mai ba, ko kuma kuɗi zai ƙara tsada da wani abubuwa wanda ko abin da aka cire a kamfanin zai iya yin tsada. To amma idan aka ce akwai wannan wutan NEPA, ka kamfanonuwa za su zo za su kakkafa.
Wato masu sanya hannun jari za su shigo da yawa.
Yawwa, za su shigo ƙasashen
Su ma 'yan ƙasar ba za su yi ƙoƙarin fita ba, za su sanya a cikin ƙasar.
Za su sanya a cikin ƙasar su. Kaga na biyu kenan wannan.
Wato har ma tattalin arziki yana haɓakawa kenan.
Sosai. Kaga wannan na biyu kenan ɓangaren sana'a. Na uku kuma ɓangaren lafiya. Yanzu ko a asibiti akwai inda idan aka zo ana yi wa mutum aiki a cikin asibiti, da fa an ɗauke wutan NEPA za a iya samun matsala, saboda ba wutan NEPA na akwai mashin ɗin da za su tsaya, mutum zai iya rasa rayuwarsa a wannan wajen.
Ƙila an riga an buɗe ciki, ga kuma
Yauwa, an buɗe ciki, ga wuta ta ɗauke. To kaga akwai matsala. Kamar yadda nake jin labari, wani lokaci za a ce a Najeriya za ka ga wai an je emergency room fa, wai mutum yana rashin lafiya, yana ihu, yana kuka, wai amma za ka ga ana mai firfita a kansa.
Wato ɗakin asibiti na gaggawa.
Eh, na gaggawa gaba ɗaya za ka ga ba wuta ma wacce zai ɗan ma ji salama a jikinsa, firfita ake mai, ana watsa mai ruwa.
A asibiti.
Wa iyazu billah, Allah ya Ya kawo mana sauƙin wannan abubuwa.
Ya kawo sauƙi. Amin ya Allah.
To kaga wannan ta ɓangaren lafiya kenan. Kuma har ila yau za mu ƙara komawa ta ɓangaren gidajenmu, wanda a yau idan muka je Najeriya za mu ga cewar a Najeriya kullum in ka fito ƙofar gida za ka ga mutane suna zaune, can daba ce, can daba ce, can daba ce, can daba ce. Da an ce an kawo ta, sai ka ga kowa ya watse.
Ya tafi gida.
Kowa tafi gida, ya tafi uzurinsa.
Akwai dama abubuwa da yake da buƙatar yi.
Yawwa, wasu sun tafi gida don uzuri, wasu kuma sun tafi wajen sana'arsu don su ci gaba. Don yanzu kamar irin su wajen injin surfe da ka gani, shi fa ba a amfani da shi sai da wutan NEPA.
Surfe da niƙa. Teloli da sauransu.
Yawwa, su tiloli da waye, in ba wutan NEPA ne yana kawo musu Koma baya a cikin abubuwansu. To kaga wannan ta ɓangaren mutane kenan, su ma mutanen gari.
Kenan Mutane kan samu koma baya sosai a rashin wutar lantarki?
Kwarai da gaske, wanda yanzu ma haka ana ɗauke wutan nan, dole sai dai mu tsaya da wannan program ɗin namu.
Wato mu ma kenan mun shiga ciki.
To ya zamu yi?
Komai kenan dai sai da wutan nan.
A wutan nan tana da amfani sosai matuƙa.
Na'am, to bari mu kuma wajen ɗan uwa domin ci gaba da jin muhimmanci da kuma amfaninta. Dan uwa Injiniya Abubakar, ka ji yadda shi Injiniya Zakariya ya kwararo mana. Za mu so mu ƙara ji daga wato ainihin ɓangaren ka, idan yau aka ce wuta ta samu, waɗanne irin wato ainihin alfanu da kuma wato ainihin romo irin na demokuraɗiyya al'umma za su sharɓa daga samar da wutar lantarki ko kuma wadatar da ita, tunda akwai ta a tarayyar ta Najeriya?
Na'am. To, bismillahirrahmanirrahim. Wutar lantarki a Najeriya tana da babbar mahimmanci sosai, domin rashin wutar lantarki a Najeriya tana ɗaya daga cikin faɗuwar tattalin arzikin ƙasar.
Ɗungurungun ma.
Sosai. Wutar lantarki rashinta ya kawo matsaloli sosai ga masana'antu manya-manya da ƙanana na mutane su kansu. Saboda yanzu idan ka kalla, mai aski yana amfani da wutar lantarki ne ya yi askin shi. Idan babu wuta, alal misali zai using janareta, zai ƙara kuɗin ya yi askin. Amma fa tabbas ba zai samu wannan garaɓasan samun riba kamar a ce ya yi amfani da ita wutar lantarki ba.
Wato duk dai inda aka je aka dawo ta fi sauƙi sama da wani abu.
Ta fi sauƙi sama da wani abu. In ka duba mai ƙaramin ƙarfi kenan. Sai ka koma gurin su manya-manyan kamfanunnuka masu amfani da wannan wutan. Babban kamfani ne yana amfani da wutar lantarki, maybe kamfani na ruwa, masu sai da ruwan gora. Suna injinansu suna using wuta ne na lantarki su. To in babu wutan nan, za su yi using janareta ne su yi. To idan suka yi using janareta fa, kuɗi za su ƙara.
Kenan yana daga cikin matsalar hauhawar farashin kayayyaki, Ƙarancin wutar lantarki.
Yana daga ciki. Yawwa, domin ai idan mutum ya using janareta, ai da ya using ko ya using mai ne na fetur ko kuma ya using diesel Ko kuma gas.
ko kuma gas.
Kaga dole shi ma zai ƙara kuɗi saboda siya yi wancan kuma fa da aka bashi, wanda in a wata ma zai biya kuɗin, ba zai biya kuɗin da ya siya wannan mai na kullum ba. Ko ba haka ba?
Wato zai zama yana da karanci kuɗin, ba kamar ne sai mai kowane rana ba.
Yawwa. Wutar lantarki yana da muhimmanci sosai. Yanzu kaman ƙasashe da suka ci gaba, alal misali idan ka duba kaman Sudan, ƙasa ce wanda bata kai ƙasarmu Najeriya ba tattalin arziki, yawan mutane, komai. In ka duba abubuwa da yawa, ƙasar Najeriya ta fi ƙasar Sudan. Amma yanzu ƙasar kaman ƙasar Sudan, za ka ga an shafa wata ɗaya baka ga wuta ya yi motsi ba.
Ba ta yi rawa ba.
Ba ta yi rawa ba.
Wato a ɓangaren wutar lantarki ba a cewa komai.
Ba a cewa komai, saboda za ka ga masana'antansu da yawa suna amfani da wutar lantarkin nan. Mutum a gida yana amfani da wutar lantarkin nan, makarantunsu ana amfani da shi, kamar yadda injiniya ya gaya. A makaranta ma za ka ga ana amfani da wutan nan, ba su san wani abu mai suna janareta ba. So wutar lantarki tana da mahimmanci da dama a rayuwa, wanda idan babu ita ma za ka ga ƙasa gaskiya ci gabanta zai zama babu.
A 'yan kwanakin nan kayayyaki na ta tashi a ƙasar Najeriya da sauran wata ainihin abubuwa makamantansu.
Sosai.
Kana ganin yana da alaƙa da ƙarancin wutar lantarki da ake fama da shi?
Tabbas yana da alaƙa da wannan. Saboda me zan ce ma haka? Saboda wutar lantarkin nan, kamar yadda muka faɗa tun farko fara mu, ana samar da shi ta hanyoyi da yawa. Kamar in ka duba ta hanyar shi fetur ko ta gas, wannan ana samar da wutar lantarki. To ban sani ba ko za mu je nan gaba ga magana, ina so in tafi kaman gaba a maganarmu. Kamar matsalolin nan na wutar lantarki shi yake causing wannan abin da zan gaya.
To kafin ka faɗi wannan abun, bari mu je hutu, in mun da sai mu ji abin da za ka faɗa, injiniya.
To shi kenan. To shi kenan.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri yake ci gaba da tafiya. Haka kuma kun ji yadda bakin namu suka kwararo da bayani musamman akan wannan batu da muke tattaunawa na matsalolin wato ainihin ƙarancin wutar lantarki a faɗin tarayyar Najeriya.
Za mu je hutu, kana mu dawo mu ɗora wato ainihin akan inda muka tsaya, a inda kashi na ƙarshe na shirin za mu ji yadda za a magance wannan matsaloli da kuma hanyoyin da ya kamata gwamnatoci da ma al'umma su bi. Kada dai ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Farfajiya, kashi na uku, wanda kuma shine kashi na ƙarshe. A kafin dai tafiyar mu hutu, in ba ku manta ba, ga kuma waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, shirin namu na tattaunawa ne akan matsalolin ƙarancin wutar lantarki a faɗin tarayyar Najeriya tare da baƙin namu na musamman. Haka kuma mun ji wato ainihin yadda ake samar da ita karan kanta ma wutar lantarkin da kuma hanyoyin da ake bi domin samar da ita. Yanzu za mu ji wato ainihin yadda ya kamata a magance matsalar ƙarancin na wutar lantarki. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri daga ko ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma ma bayar da taku irin wato ainihin gudunmuwar ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 0024918344688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a cikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. A na dawo gare ka, ɗan uwa Injiniya Zakariya. Za mu so mu ji wato ainihin tarayyar Najeriya akan wato ainihin wani tsari suke na samar da wuta ga al'umma, tunda mun ji hanyoyin da ake iya samar da wutan nan suna da yawa. Kullum ilimi na fasaha da kimiyya ƙara faɗaɗa yake, yana ƙara buɗaɗa, yana ƙara samar da wasu wato ainihin sababbin hanyoyin da ake samar da wutar lantarki. Ita ƙasar ka ta Najeriya akan wani tsari take, ko kuma wani tsari ne wanda take amfani da su domin samar da wutar lantarki?
To, bismillahir rahmanir rahim. Ita ƙasar Najeriya da gaskiya yanzu, kamar da yadda na faɗa da farko, na ce ana maganar wutar lantarki ne a Najeriya, bari mu in faɗi wanda suke Najeriya. Na faɗi ƙwaya huɗu. Na ce akwai hydro, shine na ruwa kenan. Akwai coal da fossil oil da natural gas. To wayannan hanyoyin duka ana amfani da su yanzu a Najeriya. Amma dama kamar yadda na faɗa ma, mafi ƙanƙancin Kuɗi a cikinsu shine hydro na ruwa kenan.
Na ruwa kenan shine yafi yawa a Najeriya wanda aka fi amfani da shi?
Na ɓangaren ruwa. Kwarai da gaske, adadinsa ya fi yawa a Najeriya, ya fi ba da wuta a kan sauran, saboda duk inda aka ce ƙasa gaskiya tana ba da wuta, to dama da wannan matakin take farawa in ba ta da ƙarfi da za ta fara da manya-manya. Kaga kamar na iska da injiniya ya faɗa da na rana, Idan ƙasa ce za ta ba da irin wannan gaba ɗaya, to yana da tsada matuƙa sosai.
Hasken rana.
To shi yasa ake farawa da ainihin na ruwa ɗin nan, wanda kuma shi na ruwa gaskiya matsalansa shine idan ƙasa tana faɗaɗa, al'umma suna ƙara yawa, transmission line da kuma distribution area suna yin yawa a cikin wannan, kamar da ce inda ake miƙa wutacen da kuma inda suke karɓan wutacen a cikin ƙasa, yawwa, tashoshin wutar gaba ɗaya.
Tashoshin wutar na lantarki.
To dole ita ba ta da ƙarfinta, baya kaiwa wanda za ta iya kawo wannan wutar da Yawwa, sai ana samo da wasu.
Wato sai ana samar da wasu kenan misali. Idan an yi wannan dan wato ainihin jihohi uku, aka samu jiha ta huɗu da ta biyar, su ma dole sai an musu.
A fara a gani. ko ta yi nata, in kuma ba ta da shi, to dole sai dai a nuna a nema mata ko na iska nan ko na ruwa, ko na iska ko kuma na rana, da kuma wannan guda uku da ake amfani da shi na Najeriya din. To yanzu gaskiya adadin yawan da ake amfani da shi a Najeriya shine na ruwa, daga shi sai wannan natural gas da fossil oil da coal ɗin nan, saboda duk dama tafiyarsu ɗaya, amma su gaskiya adadinsu yana da karanci sosai.
Da su ne wato ake tattarawa a ba da wuta.
Eh, da su ake tattara yanzu ake dan samun wuta a Najeriya dai.
Na'am. To kamar yadda ka kwararo a bayaninka, idan wato ainihin ya kasance al'umma tana karuwa, shi wannan na ruwa da ake amfani da shi dole sai an yawaita shi ko kuma a samar da wa'yancan. Idan misali aka ce an samar da wa'yancan ɗin ga wa'yansu garuruwa ko kuma wasu al'umma da suka karu, shi wannan na ruwan ba zai samu wani tangarɗa ko matsala ba? Misali idan aka ce wato wannan na ruwan da ake da shi gashi yana bawa wasu al'umma ruwa, sai kuma aka samu ƙarin wasu al'ummomi, idan aka sama musu wani na wato ainihin coal kamar yadda kai magana, gawayi kenan ko, da kuma na gas ko sauran a hanyoyin da yake akwai, ba zai taɓa wancan na ruwan ba ko da ku ya samu lokaci misali?
Ba zai taba shi ba, saboda idan aka tashi duk inda aka ce wutan NEPA wuta ce ta wannan wutan NEPA dai, to dama idan kuka zaɓi wurare wanda ya kamata iya nan ta je, kuma kuka ja layi ya je zuwa wajen, to kaga kenan daga nan shi ma zuwa gaba za ku iya canja mai wani tsarin daban, ya ɗauka daga nan ya tafi zuwa gaba, ya kasance shi ma tsarin shi ba wai irin na baya ba ne. To kaga muddin an ce waya bata zo ta haɗu da waya na nan ya shiga nan ba, to kaga na nan ba zai kawo nan matsala ba, saboda ba su da haɗi.
Kowanne daban yake.
Kowanne daban yake.
Tabbas.
To masha Allah.
Kuma sometimes wani lokaci zai iya yiwuwa za a iya yin haɗaka a lokaci ɗaya, a tashe su ana rura su tare, suna ba da wutar tare, ƙarfin yana ƙaruwa. Kaga kamar in aka ce yanzu nan ne iyaka, to duk lokacin da aka ƙara wani daban ya shigo cikin wancan ɗin, ana iya haɗa su. To idan ya zo adadin dole zai ƙara gaba. In aka ƙara zai ƙara gaba. Kamar dai a ce tanki ne misali, in ka cika shi da ruwa, ka ja kuma wani pipe ya shiga wani tankin daban, kaga duk lokacin da aka ce kana ƙara ruwa a nan, kaga Ruwan zai na fita yana shiga can daban kenan.
yana shiga can. Haka.
To kamar haka ne.
Masha Allah. To bari mu koma wajen injiniya. Dan uwa Injiniya Abubakar, kaji yadda aka kwararo da bayani.
Na'am.
Za mu so mu ji a naka ɓangaren, kamar yadda kai mana shimfiɗa a baya, Najeriya ta fara bayar da wuta ga maƙotan ƙasashe waɗanda suke kusa da ita tun a shekara ta 1950.
Na'am.
Shekara 10 kafin a bawa ƙasar 'yancin kanta.
Kanta, na'am.
To a wancan lokacin wuta ce ta wadata a ƙasar har aka iya bawa maƙota. Yau kuma gashi an kwararo shekara 58 da ba da 'yancin kai, in muka haɗa da waccan gomar shekara 68 da fara bawa wato ainihin wasu ƙasashe wuta daga Najeriya. A wancan lokaci ya abin yake, kana a wannan lokacin ya abin yake? Za mu so mu ji wannan daga injiniya.
Na'am. To, bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda na kawo maka tarihi baya, tabbas a wancan lokacin muna da ita isassa iya gwargwado, domin in ba ka da shi ba za ma ka yi tunanin ba wani ba.
Haka.
Ko ba haka ba? To kamar yadda ka tambaye mu ne matsalolin ƙasar akan wutar lantarki, zan iya ce ma akwai Wato corruption. Akwai Yawa, rashawa, cin hanci da rashawa.
Rashawa kenan.
Akwai vandalization, barna. Akwai suppliers, matsala daga suppliers. To idan ka koma ta gurin corruption, tun a can baya muna da isasshiyar wutar lantarki da har muna iya tsamma wasu. Ka duba kuma a wancan tsawon shekaru daga wancan lokacin zuwa yau, ko da a ce muna matsawa ne bit by bit, wato zan iya ce ma kamar Taku taku, zuwa yanzu ya ci a ce ana maganan mu na ɗaya a duniya.
Ɗan taku-taku.
Domin yanzu in za ka duba, in za a yi maganan wutar lantarki, za a sako Ingila a na ɗaya. To tsakaninmu da Ingila kuma shekara 15. Yanzu kuma mu har yanzu muna nan muna fama da ita. To lallai cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin matsalan da mun kasa ci gaba da samun wutar lantarki har zuwa yanzu.
In na fahimci, injiniya, cin hanci da rashawa da ya yi kanta da kuma katutu a Najeriya yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya wa ci gaba da yaɗuwar wutar lantarki ko kuma samun wato ainihin ci gaba a ɓangaren wutar lantarki da baibayi.
Na'am. Nigeria, na'am. Tabbas yana daga ciki, domin ya mana da baibayi, ya hana mu ci gaba a wannan gurin. Alal misali, bari in maka misali da kaman ƙasar nan Sudan. Ita wannan ƙasa, idan za ka yi amfani da wutar lantarki, za ka siya.
Haka.
Idan ka siya, ka zo ka sa a gidanka, a ciki za a cire ma kuɗin ruwa, za ka yi amfani da ita duka. To amma kafin ka sai wutar lantarkin nan, ta ya za ka same ta? Ba za fa ka samu wutar lantarkin nan ba sai ta yanda gwamnati ta tsara ma ka same ta, tunda ai abin na gwamnati ne. Sai yanda ta tsara ma. Ba wai kana so ka samu wutar lantarki, ka gina gida yanzu, kawai za ka je daga source ɗinta kawai ka ja. Ba a haka. Sai gwamnati ta tsara ma, a'a, ga irin wayan da ya kamata ka yi amfani da shi ka same ta, ga lokacin da ya kamata, ga ma'aikatan da za ka ɗauka. Ka gane? To duk irin wannan, mu irin wa'annan abubuwan ne mun juya musu fuska, ba mu kallon su, saboda kowa yana kawo nashi ra'ayin. Kana ganewa? To duk wannan matsalolin ƙanana ƙananan nan su ne suna onda wannan cin hanci da rashawan da ya ƙi bari mu ci gaba, mu samu ita wannan wutar lantarki.
Na'am, kenan wato bayan gwamnatoci, su ma mutane akwai rawar da suke takawa wajen a ɗauko ƙato da fulaya kawai ya hau ya jawo wutar lantarki ba tare da bin wasu ƙa'idoji dokoki ba.
Sosai. Ba tare da bin wasu ƙa'idodi. Ai gwamnati tana da ƙa'idodinta. Idan ka koma ta gurin gwamnati, gwamnati ta samu rauni gurin ɗaukan wutar lantarki ta miƙa shi ga gurin kasuwa. Idan na ɗan koma ma can baya, a shekara ta 1970, lokacin da aka kafa ƙungiyar bin ansan kuɗi daga gurin waɗanda muka tsamma wutar lantarki zuwa gida, ƙungiya dai ta kula da wutar lantarki ga cikin gida da waje, wato NEPA kenan. Ai a da tana ACN, Electricity Corporation of Nigeria, yanzu sai ta dawo NEPA, National Electric Power Authority. To daga lokacin da ta dawo wannan NEPA in, ya kamata gwamnati da ba ta yi raunin ɗauka ta siyar ma, ta miƙa ma 'yan kasuwa gaba ɗaya ba. Gwamnati ta ɗau wutar lantarki daga gurinta ta miƙa ma 'yan kasuwa daga shekara ta 2000. Kana ganewa?
Haka.
A lokacin da aka mai, ya kamata ne inda abin yana so ya fi ƙarfin gwamnati, sai ta haɗa da 'yan kasuwa, ba wai ta ba su gaba ɗaya ba.
Kana ganin basun da aka yi gaba ɗaya shi ma ya kawo wani tasgaro?
Basin da aka yi Ai shine ya dawo ya kawo abin da ake kira inadequate supply of wannan electricity. Ba a supplying in shi yanda ya kamata. Mutane yanda suke demanding in shi ya fi ƙarfin yanda ake bayar da shi.
Wato buƙatuwar mutane ta fi ƙarfin abin da ake bayarwa.
Yawwa. Alal misali, a anguwa ne zaka ga an sa transformer, maybe yana ɗaukan, ya kamata ya ɗau wuta, ya ɗau mutane 70, amma anguwan gaba ɗaya sun kai 500 da wani abu. To taya wannan zai ba?
Kuma duk shi zai ɗauka.
In ya kamata ya ba da wuta na awa 5 ne, zai ending yana ba da na awa 2, ya gaji, dole a kashe shi.
Sai fuse ya faɗi ko wani abu makamancin haka.
Ƙungiya ta leƙen asiri ta Amurka a shekara ta 2009 ta yi bincike akan a Najeriya kowane mutum ɗaya yana shan wuta kilo 107 a awa ɗaya.
A awa guda.
A awa ɗaya. Sannan kuma wutan da ake ba al'umma gaba ɗaya ba zai isa kowane mutum ya sha wannan Wutan da ake bayarwa, mutum ɗaya ya kamata ya sha 30 da wani abu ne. Amma kuma a Najeriya kowane mutum ɗaya yana shan 107. Kaga ai an samu matsala daga nan gurin.
To Injiniya Abubakar, bari in ɗan sa maka waigi kaɗan da kuma wajen Injiniya Zakariya. Injiniya Zakariya, waɗanne irin abubuwa ko wane irin hange kake ganin ya kamata gwamnatoci su yi domin daƙile da kuma magance gami da kawo ƙarshen matsalar ƙarancin wutar lantarki a ƙasar ka ta Najeriya?
Bismillahirrahmanirrahim. Ta dai dama komai da abin da ake yin shi a rayuwa, na farko idan ana so abu ya ci gaba kuma a samu inganci a cikin abin, ana buƙatar tsari. Kamar yadda injiniya ya faɗa. To gaskiya gwamnati ta ba mutane ko ta sake musu ne zan ce, ko bata nuna musu yadda za su yi ba, ko kuma hankalinta bai dawo wajen ba. Wanda cewar ba a tsaya an tsara mutane ga abin da ya kamata ku bi ba kafin ku yi abu kaza.
An bar mutane kara zube kenan.
Yawwa, kowa kamar yadda aka faɗa, kaga yanzu kamar idan ka je ƙasashen da aka waye, duk inda kaga an zo an ja wuta, to fa ba wani wanda zai zo yi wayarin a cikin gida ya haɗa wuta ya yi komai. Dole sai an gayyato mutanen ainihin su ofis ɗin can wuta sun zo sun duba.
Wato hukumomin kula da wutar lantarki.
Hukumar kula da wutar lantarki sun duba, sun tabbatar da wannan haɗin da aka yi a gida kaza daidai ne. Bayan haka ana siyan mita, mita kuma a hannun gwamnati ake siyanta, wanda idan ka zo ka saka a gidanka, kuma akwai na'urori wanda kowane unguwa yana da nashi. Yanzu daga nan idan aka ce wuta ta ɗauke a nan, kamar inda aka waye, kawai waya kuke kira, ku kira 'yan NEPA, akwai number su, emergency call. Idan kuka kira za ku ce mita number kaza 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 ta samu matsala, za su gane unguwar, za su biyo, za su zo har ƙofar gidanku. Ko ku faɗi sunan mai gidan, suna da shi a rubuce a record a cikin ainihin wannan ɗin su, a kwamfutocinsu a ajiye. Wanda kana faɗan sunan kan aka duba za a ga har inda kake, a location ɗinka inda kake zama, za a zo har wajen. Kaga na farko kenan, dole sai ana bin tsari na abin da ya kamata a haɗa, na kuma ka samu mita, wanda kaga ba wai zuwa za a yi duk wata a ce sai ka ba da kuɗi ba, balantana kuna faɗa da su ainihin wannan jami'an wannan hukumar wutar lantarki.
Hukumar wutar
Kaga in ka ga dama ka saka ka sha, in ka ga dama ka bari ka kwana a duhu, sauran nasu cijiye ka. Shine abin. To kaga wannan tsari na farko kenan wanda dole sai an bi shi idan ana so.
To Bangaren gwamnatoci, Injiniya Zakariya, kayayyakin aiki misali waɗanda suka gajiya suka tsufa, da kuma wato ainihin tunda kamar yadda ka yi shimfiɗa a baya cewa samar da wutar lantarki ta fuskar dama-damai, wato ruwa, ya fi sauƙi, wani irin kira kake da shi na musamman ga ita gwamnati domin yin hoɓɓasa akan wannan al'amari don magance matsalar wuta?
Gaskiya kamar yanzu dai duk maganar da muke, mun san muna ta magana akan abin da yake faruwa, amma kuma alhamdulillahi yanzu ba kamar da ba. Dan dama kamar yadda dan uwa ya faɗa, shi wannan cin hanci da rashawar ya yi rawar gani a cikin wannan al'amuran. To kaga amma da aka samu aka ce wannan lokacin an ɗan kawar da wani sashi da yawa daga cikin shi, wanda ina ga ya kai kaso wajen 60 ko 70 a cikin 100. To gaskiya wutan NEPA ba laifi, wutan lantarki ta ƙayatu, ta bunƙasu a ita ƙasa Najeriya.
Wato ba kamar da
Ba kamar da ba, wanda dama yanzu matsalolin da suka faru shine idan ba a sake ta ba saboda dalilin cin hanci da rashawa, to dama tun lokacin kuma kaɗan ake sakewa. To wanda kuma kaga ita wutan NEPA dama kashi uku ce kamar yadda muke da ita a ƙasar mu, kuma ko ina ma ake da ita. Akwai ainihin generators, shine inda ake ainihin faro wutar a kawo ta, kamar shi tushenta kenan. Akwai su kuma wanda ake cewa transmission, wanda shi kuma zai rarraba daga sashi kaza zuwa sashi kaza, daga sashi kaza zuwa sashi kaza. Wanda na uku shine ake cewa distribution.
Suppliers kenan.
Wanda to distribution ɗin nan da ake yi shine wanda da farko muke ta faɗa dai, muke cewa NEPA NEPA. Kaga da distribution
Wato tashoshi kenan manya na rarrabawa.
Da yana farko yana harbin su NEPA, yanzu amma an canja nan, na daina jin sunan NEPA ma, sai dai ka ji an ce su KEDCO, su wannan Ibadan waye kaza kaza da su wannan daidai da sauransu. Mutane daban-daban, kamfanonuwa suna iya ɗauka suna raba al'umma. To kaga saboda wannan na farko inda ake tushenta, idan ta fito dama kaɗan ci, saboda cin hanci da rashawa da yake faɗa da kuma matsaloli da ake samu na vandalization Na barna da ake a wajen. To kaga kamar yadda na faɗa kuma, wasu ƙasashe ba sa samu su zo su yi investing, su kawo wannan kamfanonuwa wanda za su zo su ma a ce ba gwamnati ba ce kaɗai ma take generating ɗin, a ce har da wasu kamfanonuwa an yi haɗin gwiwa.
kamfanonuwa
Kaga to dole kenan abin zai bunƙasa, saboda kowa yana so ya samu wani interest ɗin shi a ciki, kuma ga gwamnati.
To Injiniya Zakariya, ka kwararo a gashi kuma lokaci yana ɗaga mana hannu. A gurguje, a dunkule, zan koma wajen Injiniya Abubakar. Injiniya Abubakar, cikin sakan 10 kaɗai, wani irin kira za ka yi ga gwamnatoci da masu makaran kansu al'umma, kamar misalin da ka bamu na wannan ƙasa, za a sai kati a sa a cikin wato ainihin mita a samu wuta? Wani lokaci al'umma suna ganin siyan kati wani abu ne ko an taimaka wa gwamnati ko wani abu makamancin haka. Cikin sakan 10 kaɗai.
To na'am, wani na farko dai shine wani lokaci gwamnati ya kamata ta tashi tsaye. Ba za ta ma kowa yanda yake so ba. Akwai abin da ya kamata ta sa shi dole ne. Duk da yanzu wannan wuta ya koma gurin 'yan kasuwa, akwai wani abu da dole ya kamata ta tilasta musu dole ne su yi, saboda idan aka kai aka dawo, ita za a kalla da mummunan ido.
Al'umma nata ne.
Sannan kuma sai kuma su al'umma he su ba ta gudunmuwa da ƙarfin hannu, domin idan aka je aka dawo, abin da ya gaba ɗaya al'umman ake mawa.
Ta godiya ta musamman ga wato ainihin Injiniya Abubakar Ismail daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya. Muna godiya sosai.
To, assalamu
Injiniya Zakariya Ballama daga jihar Yobe, godiya ta musamman a gare ka, tare da fatan in mun sake kawo kokon mu za a sake cika mana shi.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu ya kasance a inda muka tattauna akan matsalolin ƙarancin wutar lantarki a faɗin tarayyar Najeriya. Mun ji mecece wutar lantarki da hanyoyin da ake samar da ita da irin matsaloli da illoli da ake samu a sanadiyar karancinta. Kana mun ji irin romo wato ainihin da kuma a jin daɗi da al'umma za su samu a sanadiyar yawaita da kuma wato ainihin wadatuwar wutar lantarki. Mun ji ma dai shawarwari da ya kamata gwamnatoci su ɗauka su yi amfani da su domin wadata al'umma da masu karan kansa al'umma irin hanyoyin da ya kamata su bi. Fatan mu a nan shine Allah ya sanya wannan saƙo ya je inda ake son wato ainihin ya isa. A madadin ɗaukacin abokanan aiki da kuma wato ainihin waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen ganin shin ya zo muku, sai kuma ni da na jagoranci gabatarwa, Abdulaziz Rabi Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi. Mu kasance da ku a gobe domin jin wato ainihin makoma tattalin arziki a tarayyar ta Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.